Me yasa malamanmu
Ko da ke malam baka sauka ba, kusan da yake yanzu minti kusan da ya rage wani bai fi minti 5 ba a cikin matsala guda ɗaya a cikin matsaloli guda huɗu da muke son mu tattauna a kansu.
Na'am.
Don bayan shugabanci akwai magana economics ɗin nan, akwai magana addini ɗin nan, sannan kuma ga abin da ya shafi zamantakewa. Ba mu zo amma a cikin wannan da yake kwata-kwata zai zamanto idan mun cire wannan audio ga baki ɗayansa da bidiyo, duk wanda ya saurara ya zamanto in shugaba ne ya ga me zai ribanta, in wanda ake shugabanta ne zama ya ga me zai ribanta. Mun san matakin mu na gaba za mu shiga yaya ƙalubale yake ta fannin tattalin arziki. Malam, ka faɗi cewa duk waɗannan ƙalubale ɗin nan guda huɗu da ka zo da su, kowane akwai ciki da waje. Haka shi ma matsalar shugabanci ɗin nan malam, da yawa mafi yawa wasu 'yan ƙasa sukan kalli cewar wasu abubuwa fa da shugabannin nan ba za su iya yi ba, wani abu ne da suke da wani command ko umarni su ma ciki da waje.
Masha Allah.
Yawa, to kaga idan baka yi wannan magana ba to shi bai cika ba, kuma ga saura minti 5. Shi ne ganin ya kake kallon ƙalubalen shugabanci a waje bayan cikin gida kuma?
Shi wannan ƙalubale, a kowane ƙalubale, malamai suna cewa ƙalubale mafi tashin hankali shine ƙalubalen da ke fuskanto ka daga waje.
Ƙalubale mafi tashin hankali.
Shine wanda ke fuskanto ka da waje, domin mai shirya ƙalubalen baka san me manufan shi ba, baka san me shirye-shiryen shi ba, baka ganin komai daga abin da yake shiryawa sai abin da ya bayyana a gaban ka yanzu. Saka ƙalubale ne mafi tashin hankali. Shi wannan ƙalubalen galibi ana roƙon Allah ne akan shi.
Ana
Roƙon Allah ne akan shi.
Na'am.
Galibi ƙalubalen waje wanda ba na cikinka ba, wanda kai baka da yadda ka iya da shi, to kana koma ma Allah ne. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala haka ya halicce mu. Kai naka ka miƙa mai nashi. Ko? Eh, qayyid wa tawakkal shine formula ɗin. Kai naka aikin, sannan sai ka miƙa wa Allah nashi. Inda ka gajiya, ka san wannan aikin sai Allah. Shikenan sai ka ji Allah na cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Ƙalubalen wajen, in muka yi dukkanin ƙoƙarinmu muka gane wannan ba yadda muka iya yi da shi, to sai mu koma wurin Allah Tabaraka wa ta'ala mu ta roƙon shi. Dama duk ƙalubale masu a babin fitna yake.
Na'am.
Babin fitna yake. Hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. A wannan babin yake.
Na'am.
Sidqun fil imani ake nema. Duk ƙalubalen da ya zo maka ka fuskance shi da gaske, domin ɗan adam an yi shi don ya fuskanci ƙalubale ne. Akwai misalai da yawa akan wannan. Ɗan adam gaba ɗayan shi an yi shi don ya fuskanci ƙalubale ne a cikin kowane ɓangare. To ƙalubalen da ke zuwa ta waje, wasu suna da buƙatar abin da zai inganta ƙarfinsu ne a duniya, ya zamana su ke juya duniya. Kamar abin da ke faruwa a yanzu, suna da buƙatar duniya ta zamana cewa ta juyu yadda suke so su juya ta, ta tsayu yadda suke so su tsaida ta. Saka duk wani shugaban da zai zama bai zama musu hayyinun layyinun ba, to za su yi ƙoƙarin ya kauce a wurin domin wanda zai zama musu hayyinun layyinun ya hau. Shi sa daga cikin ƙasashe super power akwai wani shugaba da aka zaɓa a Najeriya wanda na daɗe ina mamakin kalmomin. Daga cikin ƙasashe super power sai ƙasar ta ce za ta iya aiki da shi. Ba wai ya cancanta ba, ba haka ta ce ba. Ba bai cancanta ba, ya cancanta ba ka za ta iya aiki da shi. Wannan lafazin da na za ta iya aiki da shi ta ɗaga hankali na, ce to meye ne alaƙar su da mu da za ta iya aiki da shi ya fito? Ina ganin kamar maimakon cewa za su yi lallai wane ya cancanci ya mulki ƙasar nan, to sai suka ce za su iya aiki da shi. Kaga akwai wanda ba za su iya aiki da shi ba kenan, wanda in kun zaɓo shi ko kuna ganin ya cancanta da irin yanayin ku, to su bai cancanta ba a wurin su, to dole za su. To irin wannan ƙalubalen galibi in an fuskance shi aka ga ba zai yiwu ba, domin ya rasar da shugabanni da yawa a duniya. Shugabanni da yawa a duniya, mutanensu suna son su, ba su da matsala da su har can. Saboda akwai matsalan ko ina za ka samu akwai matsala a shugabanci, ba su da matsala da su har can. To amma su wa'incan wato ƙalubalen na waje ya fi ƙarfinsu, su kuma sun ƙi yarda su biye masa.
Saboda sai aka karya su, sai aka kashe su, sai suka rasa rayuwarsu saboda wancan kalubalen, fawon kalubalen can na waje karyar da su. To shi yasa muka ce ƙalubale, ko malamai suka ce kalubalen waje wanda ka tunkara ka ga baka iya fasa shi, galibi ana mai da shi ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, a nemi taimakon Allah.
A nemi taimakon Allah.
Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in.
Gaskiya malam, wannan darasin mu an yi nasara. Na tabbatar ba zan ci wai kaza ba, kusan ƙasa da mafi yawa inda suka samu damar suwar wannan shiri, na tabbatar za su samu fa'idoji kala kala kala. Don a makon da ya gabata kusan malamin da muka kasance da shi, malam, wannan bayan da kai na ƙarshe da ke lokaci ya ƙure gaba ɗaya, kusan sai da ka wannan misali wanda suka gan shi cewar ya fahimci inda aka dosa, wasu lokuta za su jawo shi a tafi tare. Wanda kuma ya nuna cewa ba fa zai amince da take-take kaza ba, to fa za a kawar da shi domin manufarsu da muradinsu ya cika. Wanda mafi yawa mu 'yan ƙasa, malam, ba mu fahimci ƙalubalen da su shugabanni suke fuskanta daga waje ba. So akwai abin da zaka ce mutum ya yi wanda shi ya san ba isa ya yi ba ko ba zai yi ba. To malam, lokaci ya riga gaskiya kure mana gabaki ɗaya, kuma zama ya yi albarka. Shi yasa na riƙe ka a wannan ƙalubalen guda ɗaya da shafi shugabanci, musamman mako na gaba inda za mu dosa, inda muke fatar Allah ya saka babban malamin mu da alheri.